Bambancin tsakanin wannan kalman everybody da kuma wannan kalman everyone. Everybody da kuma everyone. Everybody ko kuma everyone a Hausa yana nufin kowa da kowa. Kowa da kowa, wannan ma kowa da kowa. So me bambancin tsakanin waɗannan abu guda biyu? To alal haƙiƙa tsakanin wannan da everybody da everyone baya da wani bambanci. Baya da wani bambanci na fassara ko kuma wani abu. Bambancin su kawai shine yanda ake rubuta su daban-daban ne. Amma everybody da everyone abu ɗaya ne. Sai dai wani abun da ba za a rasa ba. An fi amfani da everybody ne wajen yin magana. A cikin magana, spoken words ko kuma informal situations. Wato abu na yau da kullum an fi magana a using, an fi using everybody. Everybody know the rules. Misali, example ne kawai nake so in kawo. Za ka iya cewa everybody know the rule. Wato kowa ya san doka. To haka wannan ma zai ɗauka everyone knows the rule. Wato kowa ya san doka, kowa da kowa ya san doka. Haka za ka yi amfani da everybody knows the rule. Kowa da kowa ya san doka. So wannan kawai ana amfani da shi, an fiye amfani da shi a magana ne kuma da abun yau da kullum. That's mean spoken da kuma informal situations. Sannan kuma everyone an fi amfani da shi ne wajen rubuta abu ko kuma abun da ya zama confidential da sauransu. So kawai kar in tsaya na ɓata muku lokaci, everybody da everyone abu ɗaya ne. Za ku iya interchanging nasu don duka suna taking position na kowa depending da using nashi. Sabida haka da fatan kun fahimta. Na gode, sai mu haɗu a wani bidiyo.